To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka ya sha da ƙyar a hannun arnan daji bayan ya je yi musu wa'azi domin su dawo addinin Musulunci. Shi dai wannan babban malamin addini kuma babban jami'in tsaron Najeriya Adamu Ashaka, kowa ya san fitacce ne a kafafen sada zumunta, inda kullum aikin shi shine a bi Allah, a bi manzon Allah, a bi uwa, a bi uba, sannan kuma a zauna lafiya. Domin kamar yadda manya-manyan malaman addini 'yan uwan shi suke faɗa cewar zaman lafiya lalle ya fi zama ɗan sarki. To amma ko da wani lokaci za ka ga wasu ba su fahimci haka ba, daga cikin arna ne koko daga cikin musulmai. Ko da wani lokaci ana yin wa'azi ne domin lalle mutane su gane gaskiya ita ce ɗaya, kuma addinin Allah shi ne ƙwaya ɗaya tal, ba kuma su dinga rarraba shi ba kamar yadda sauran Kiristoci suke raba shi da kuma arna, inda suke cewa lalle Allah Allah ne kuma sannan annabin Allah Allah ne. Su kuma ko da wani lokaci malaman addini dama suna yaƙi da haka ne, lalle su tabbatar da cewar an tsaida cewar Allah ɗaya ne ko'ina, an haɗu akan Musulunci. Har shugaban ƙasar Amerika in son samu ne lalle ya aje kafirci, shi ma ya zo ya musulunta da mutanen ƙasarsa gaba ɗaya. To amma kuma hakan yana da matuƙar wahala, duk da dai malaman addini lalle suna yin bakin ƙoƙarin su su tabbatar hakan ya tabbata. Amma ko da wani lokaci dama Adamu Ashaka wa'innan arna sun sha yi mishi barazana cewar lalle fa za su kashe shi in dai sun samu dama. To amma dai yanzu ba su damu damar kashe shi ba, amma dai ya sha da ƙyar. Ko da wani lokaci dama lalle wayannan malaman addini wasu idan za su shiga ƙauyuku lalle sukan haɗa da jami'an tsaro domin dai gudun abin da zai je ya biyo baya. Domin wasu arnan idan ka tunkari inda suke domin kai musu wa'azi, lalle za su taso maka ne, kuma in sun samu nasara ma kai tsaye za su iya kashe ka, ba za su saurare ka ba. Ko kwanakin baya wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka an ga yadda ya kasance tare da wani mai dodo, inda yayi yayi wannan mai dodo ya musulunta, inda ya ce gaskiya shi fa ba zai taɓa musulunta ba, domin dai wannan addinin ya gaje su ne tun wajen kakansu kuma har zuwa wajen mahaifinsa, shi ma aka mishi wannan gado na dodo. Don haka shi ma yana son har ya mutu ya bar ma 'ya'yansa wannan gado. Kuma ku kun san dama duk mutumin da aka ce yana kan hanya kaza, ka samu ka iya ciro shi daga kan wannan hanyar ka canza mishi wata aƙida, lalle abin nan yana da matuƙar wahala, musamman wanda ya riga ya girma kuma ya yi shekaru a cikin wannan aƙida. Ko da wani lokaci lalle zai dinga magana abin da iyayensa suke aikatawa, tunda yanzu kowa duk wanda yake addinin Musulunci, duk wani bayani za ka yi mishi akan wani addini wanda ba na Musulunci ba, to lalle fa ba zai taɓa yarda da kai ba. Haka su ma suke ganin wannan addinin nasu, suke riƙe shi hannu biyu biyu. Amma duk da haka dai a cikin su akan samu masu sassauƙan ra'ayi, inda wasu sukan tuba lalle su dawo addinin Musulunci, da in suka dawo sannan kuma lalle a canza musu sunaye, a sa musu sunan da suke so mai kyau, sannan duk wani aiki na addinin Musulunci a koyar da su. Sai dai kuma akwai wata matsala ƙwaya ɗaya wadda muke fama da ita mu mutanenmu, musamman Hausawa. Ka san Bahaushe haka a zahiri a baki zaka ga zai nuna ma cewar ya fi kowa sanin addini, kuma ya fi kowa cewar lalle shine mai addini. Abin da zai baka haushi, shi Bahaushe ko da wani lokaci duk wata ƙabila wadda ba ta jin Hausa, to shi a gurin shi kawai sai ya ɗauke ta a matsayin arna ne. Alhalin ko Larabawa lallai ba sa jin Hausa, wasu ma ba su san ma da me ake kira Bahaushe ba, kuma alhalin akwai musulmai da dama a cikinsu, sannan kuma su ma akwai arna a cikinsu. To amma abin da zai baka mamaki shine Bahaushe a zahiri lallai ya fi kowa ikirari da addinin Musulunci nashi ne, to amma kuma lallai ya fi kowa aikata barna a bayan ƙasa, musamman yanzu ɗan Najeriya in ma ka cire Hausawa, yanzu zaka ga duk wata ƙasa inda ake zuwa a yi aikin alheri tun da kan ƙasar Makka da sauran ƙasashen duniya, zaka ga 'yan Najeriya mu da yadda za a yi za su yi su ko za su je wannan ƙasa, amma ba don su yi aiki mai kyau ba, don su yi mummunan aiki. Tunda yanzu daga nan Najeriya abin kunya zaka ga ɗan Najeriya ya tashi ya bar wannan ƙasa tamu ya tafi har ƙasashen waje domin aikin Makka ko kuma aikin umra. Amma idan ya je wajen wannan aikin ya dage ya yi aiki domin ya samu yardar Allah, sai ka ga ba haka ba, a ƙarshe wani zai je ya bige da damfaran Larabawa. Inda abin da zai baka haushi shine wani lokaci kaga har sun jawo musu ayoyin Alƙur'ani, sun jawo musu hadisai, Larabawa nan sun yarda da su cewar lallai mutanen arziki ne ko malaman addini ne. To amma kuma a ƙarshe duk wannan karatun da za su yi suna yi ne kawai domin su yaudari Larabawan nan.
Haka kuma ake tashi wani lokaci dutse a hannun riga, a ƙarshe su yi wayo su damfari wannan Larabawa. To shi yasa kake gani yanzu duk ƙasar da zaka je a duniya, 'yan Najeriya 'yan uwanka sun riga sun ɓata maka suna. Da ka je wannan ƙasa, in dai kace kai ɗan Najeriya ne, duk irin mutuncinka, duk kuma irin mukaminka, lallai wannan ƙasa ba su taɓa ɗaukar ka da daraja ba, kuma za su ɗauke ka cewar lallai kai azzalumi ne kuma kai macuci ne. Duk da dai dama kowa san cewar lallai a rayuwa ba taro aka zama ɗaya ba. Idan wani ya kasance azzalumi macuci, zaka ga wani shi kuma ba haka yake ba. Amma kuma menene, in aka ce maka inda wani riga ya je ya kashi a gurin, to kai ko da ka zo zaka share wannan gurin ne, kai ma za a ce kashin ka zo yi. Haka kuma hukuncin da aka yi wancan dole shi da za a yi maka. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya sai ka ga an hana shiga da dama abubuwa ƙasashen waje, musamman Saudiya. Amma yau sai ka ga ɗan Najeriya ya ɗauki abu ya haɗe a cikin cikinsa, alhalin ƙwayoyi ne, wanda kuma ya san wannan ƙwayoyi idan an je an sha su za su cutar da mutane, amma shi babu ruwansa, shi dai kawai ya samu kuɗi. Sannan idan ka tambaye shi shi wane ne, zai gaya ma lallai shi musulmi ne, amma musulunci ya ce a dinga aikata haka, kuma zai ce maka a'a. To me yasa yake aikatawa? Sai ka ga ya ce son zuciya ne, ko kuma ka ji ya ce sharrin shaɗan ne. To lallai duk wanda ya mutu yana irin wannan aikin na son zuciya, kuma ya ce lallai yana bin aikin da shaiɗan ya san tabbas aikinsa ne, ya kaga yana koyi da Lamuruzu da Ƙaruna da Hamana, to lallai idan ya mutu fa tare za a haɗa su. Na haka duk wanda yake koyi da manzon Allah, to duk wani abu da ya san lalle zai cutar da musulmi dan uwansa, kai ko da ma Kirista ne wanda ba dan uwanka ba, in dai dan uwanka mutum ne, domin addinin musulunci kai ba mutum ba, ko dabba idan dai har ka cutar da ita haka kawai, to lallai fa Allah ba zai barka ba. Ranar gobe alkiyama sai an maka azaba akan cutar da ita da kai. To barantana musulmi dan uwanka. Yau dan Najeriya zaka ga duk inda ake aikin alheri bakin gwargwaro akan samu ɗaiɗaiku daga cikin 'yan Najeriya, akan samu masu ƙoƙari su yi, amma kuma azzalumai waɗanda suke zuwa su ɓata sunan ƙasar nan tamu Najeriya lallai su suka fi yawa. Domin ko da wani lokaci mutane duk irin aikin alherin da zaka yi lallai ba a cika dubawa ba, amma idan kai aikin sharri ɗaya, in zaka shekara 1000 kana aikin alheri, wannan sharrin da kai kwa ɗaya gaba ɗaya sai lalata maka wancan aikin alheri. Yanzu ga misali, zaka ga yau kamar limamin ƙasar Makka, kowa ya san mutumin arziki ne, kuma misali in ya duk shekarun da yana limanci ba taɓa jin ya yi wani kuskure ƙware ba. Amma yau da za a ce zai samu wani kuskure ya aikata, jama'a su ji, na farko za ka ga ba za a yi mishi uzuri ba, take yanke za a cire shi daga wannan limancin, kuma a ƙarshe za ka ga gwamnati ta kama shi ta ɗaure shi. Yanzu ga misali, yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kuna ganin shugaban 'yan sanda Abba Kyari, duk irin ƙoƙarin da ya yi ma ƙasar nan tamu na kama masu manyan laifuka da kuma manya-manyan ɓarayi, amma kuma kuna gani a ƙarshe sharrin da aka makala masa wanda bai ji bai gani ba, shi ma sai aka ce ai yana sai da miyagun ƙwayoyi ne, daga kama masu sai da ƙwayoyi. A ƙarshe kuna gani yanzu haka yana gidan yari an tsare shi, wannan kowa tabbatar da wannan laifi ba fa aikata ya ba, son zuciya ne yasa aka kama Abba Kyari aka tsare shi a wannan hali, wanda an bota duk hanya da ya kamata a bi domin a samu yanzu haka a karɓi Abba Kyari, amma fa yana nan tsare saboda tsabar zaluncin da muke fama da shi a ƙasar nan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Haba ‘yan uwana Krista, abinda za ku duba shine ku duba wannan Adamu Ashakan nan, makaryacin mutumin nan, yadda yake shiga ƙauye ƙauye da Bible, yana zuwa ƙauye ƙauye yana ɓatar da mutane, yana musu fassaran su ra'ayin shi, ya faɗa ko me ya zo akan Bible ya faɗa domin ya ga ya mai da mutane musulunci. Mu aikin uban me muke da mu ba za mu je ƙauyen ba ne? Eh, ko a Najeriya mu an hana mu zuwa ƙauyen ne? Mu kun ga muna makaranta ne, amma ku kun san cewa yau da ba makaranta muke ba, fitinan da za mu yi a ƙauyuku sai Allah ne kawai ya sani. Me yasa ku da kuke waje ba za ku dinga fita kuna shiga ƙauye ƙauyen nan ba ne? Ni da za a ba mu hutu ko na wata ɗaya ne ko Allah za ku ga abin da za mu yi. Mu za ku ga menene za mu yi, amma ku kuna wajen kuna jin tsoro. Kun san Bible ne babu ku sani ba, ba za ku fito ku yi bidiyo ku karyata shi ba, ba za ku fito ku ce kaza ba, ba za ku ɗauko Bible ku karanta verses, ku wanke Bible ku yi, amma ba wani depending da za ku yi, sai ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru. To ku jira, mun kusa mu fito. Idan muka fito, bari mu gaya muku, waɗannan mutane masu shiga ƙauye ƙauye nasu ya kare. Mun dinga shiga ƙauye lungu lungu, sako sako, ko ina mun dinga shiga kenan. Fulani ne, daman Fulatanci muna kamar ruwa ne, mun iya Fulatanci sosai. Kowane yare ne za mu je hakan sai mun kwakwaba. Domin me? Domin mu gaya wa mutane gaskiya da Kur'ani da hadisi da Bible.
Duka sai mun shiga da shi jeji, amma ina jan kunnen ku ne, ya kamata mu buɗe idonmu, mu wanke idonmu mai kyau, mu tabbatar da cewa mutane mu ne muke kan addinin gaskiya. Mu shiga lungu-lungu, kar ku ji tsoro, a shiga, a fita, a fita, a shiga, a shiga duk inda ya kamata a shiga, a ji a gaya wa mutane gaskiya, saboda wannan mutumin da kuke gani ya daɗe na ɓatar da mutane. Me za ka wannan kai?
Gaskiyan shine wannan abun yana ɓata mu rai, yana ɓata mu rai. Sabida Allah, a matsayinka na mai bi, a matsayinka Kirista, a matsayinka ma'aikacin Ubangiji, mu duba abin da mutanen nan suke yi mana. Suna ta yan uwanninmu suna ta ɓatawa, amma mu Allah ya baka ƙarfi, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka dukiya, ya baka hikima, ya baka basira, ya baka ilimi. Me kake yi da su ne?
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da baƙin cikin Adamu Ashaka za ku mutu dukkanku, sai baƙin ciki na ya kashe ku. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya muku, wallahi tallahi na rantse da Allah, gaba ɗayan ku, wallahi tallahi duk Kiristocin duniya, na rantse da Allah da ya halicce ni, babu wanda ya isa shiga ƙauyukan da ni nake da'awa ya je da'awa. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke yara. Idan za ku shiga ku yi da'awa ƙauyuka, ai kuna shiga, ku je ku shiga, amma ku shiga inda Adamu Ashaka yake shiga, wallahi tallahi wannan ƙarya kuke. In dai maganan da'awa shiga ƙauyuka ne, na rantse da Allah an riga an sha gaban ku. Ko bari in gaya muku wata magana, bambancin mu da ku shine mu mun yadda mu mutu akan addinin mu, mu mun yadda mu ba da ranmu dan addinin mu ya ci gaba. Wannan shine bambancin mu da ku, ku kuma ba haka ba ne. Yanzu da nake muku magana, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu muke saukowa daga dutsen Kemeru. Wa'azi na zo Adamawa, ake gaya mai a ƙarƙashin akwai duwatsu manya-manya guda huɗu. Idan aka tsallake dutsen, a ƙarƙashin duwatsun akwai mutanen da ba musulmai ba ne, ba Kiristoci ba ne, ba su da addini. Ana gaya mai haka, nace a samu ɗaya daga cikin 'yan agaji ko kuma 'yan Hizba, a samu mutum guda ɗaya wanda zai iya sadakar da rayuwar shi ne da shi mu shiga wurin. Ai 'yan Boko Haram suna tare hanyoyin, 'yan Boko Haram suna tarewa. Amma haka muka ɗauki, muka yi risk, muka je muka shiga wurin. Kwanan mu nawa yau ɗin nan da nake dawa, na rantse da Allah akwai wani wanda bayi da addini, billahi allazi la ilaha illa huwa, san da ya karɓi musulunci kafin mu hauro yau yau ɗin nan, yau yau ɗin nan. To sannan saboda haka duk wannan maganganun da kuke yi, so saboda haka duk wa'annan maganganun da kuke, duk wannan maganganun da kuke, yanzu haka da nake muku magana mun sauko daga dutsen nan, za mu shiga, zan shiga cikin banki. Ko kwanan nan da Rajamel, asalin location ina ne, ko kwanan nan an yi fada, an kashe mutane a Darajamel. Har yanzu Boko Haram suna fitowa a hanyar banki. Zai iya ran yaushe da na shiga Chibok, ina ga mun shiga Chibok da yamma, Boko Haram sun wuce da safe. Yanzu haka Boko Haram sun kashe mutum 60 da wani abu a Bama. Kuma daga banki zan je Bama, daga nan kuma daga banki za mu shiga har Kolofata, har ƙauyukan da suke wajen banki ko wani abu. Saboda haka babu wani insecurity ko wani abu wanda zai hana ni, ni Adamu Ashaka, in je gida. Wallahi tallahi babu. Ban taɓa barin gidana da niyan in dawo ba, na rantse da Allah da ya halice ni. Ko billahi lazi zan kunna ku wa'annan da kuke magana, akwai bidiyon da kuka yi kuka ce kun kashe ni, kuma zan saka bidiyon a social media. Da yawa daga cikin fastocin ku wayansu sun min voice, wayansu sun kira ni, in baka daina wa'azi da Bible kana shiga ƙauyuka kana yaudarar mutane ba, mun san ƙauyukan da kake zuwa, he mun kashe kai, mun yi waye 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 da sauransu. Duk ga irin text ɗin a wayana. Amma wannan bai taɓa, na rantse da Allah da ya halicce, na fi tsoron harbin kunama akan mutuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. So saboda haka ku je ku yi da'awa, ku shiga ƙauyuka, amma ƙauyukan da Adamu Ashaka suke shiga, na rantse da Allah ko da escort in kun so ku shiga ƙauyukan da nake shiga, Allah ya tsine min albarka. Daga duwatsun Taraba na shigo Adamawa, duk gindin dutse gindin dutse nake bi, wurin mutanen da ba musulmai ba ne, ba Kirista ba ne, masu bautan dodonni da gumaka, wurin su nake bi. Daga nan kuma na shigo Adamawa, na zo Michika na kwana, daga Michika na zo Madagali, daga nan muka haura muka zo Kemeru. Gashi nan yanzu na gangaro, zan gangara Banki, daga Banki zan gangara, za mu shiga su Kolofata da duk wa'annan ƙauyukan. Daga nan zan shiga har Dikwa, har Dikwa, saboda an ban labari akwai musulmai mu da yawa wanda sun yi ridda saboda condition da suke ciki na talauci, na rashin abinci, saboda rikicin Boko Haram. Wannan ƙauyen da nake din, gashi nan, wannan ƙauyen na rantse da Allah Boko Haram ne suka tada su. Kuma ga nan dutsen nan kuna gani, bari in ƙara haska muku shi, har yanzu in Boko Haram suna saukowa. So saboda haka ku daina.